Kishiya guda ko kishiya biyu ko ku uku ne ko ku fudu ne, she gari duka ya tashi ya saya. To akwai kishiyoyi da yawa a cikin aljanna da Allah zai gama mu da su da mazajenmu cikin aljanna. Mu yi hakuri, ‘yar uwa, yi hakuri cikin gidan aurenki, yi hakuri da mijinki, yi wa mijinki biyayya, san hakkin mijinki ki bashi, namiji kai ma san hakkin matanka ka bata, idan ka bata mu duka mu mutu mu dunguma mu shiga cikin aljanna. Kuma wai macen duniya ita ce sarauniya a cikin aljanna, duk da ita wannan sabuwa ne da Allah ya yi ta ya ajiye ta cikin aljanna, amma macen duniya ke za ki yi proud kamar ke kin shiga aljanna ne da bauta, kin shiga aljanna ne da biyayya, kuma ke ne sarauniyansu. Ke ce sarauniyan dukkan matan da za ba namiji mijinki a cikin aljanna, domin ke kin yi wahala a duniya, kin yi gwagwarmaya cikin duniya, kin sha hankuri, kin ga mara kyau, kin ga mai kyau, kin ci mara dadi, kin ji mara dadi, duka kika yi hakuri kika tauna, sai Allah ya ce to yau ga aljanna na baki, aiki ya kai ki cikin aljanna, shi sa ke darajanki da posunki daban ne. Yar uwana da kike sauraro na, mu yi hankuri mu bi mazajenmu, mu yi hankuri mu yi ma mazajenmu biyayya. Mace Allah ya yanka miki hanyar da zaki bi ki samu aljanna sauki. Allah ya bi ya hanyanka mani da ke duka hanyar da za mu bi mu shiga aljanna. Kamar da hadisi ya ce mana, idza sallat mar'atu hamsaha, idan mace ta yi sallanta guda biyar yadda Allah ke so, wa samat sawmaha, ta yi sallah kamar yadda muke sallah, muke azumi, ta yi azumi kamar yadda muke azumi cikin watan Ramadani ga cikin biyayyan Allah, ta yi shi yadda Allah ke so, kamar da muka ce imanin wa ihtisaban, wa hasanat farjaha, ta kiyaye kafanta, babban da mijinta wani namiji bai santa ba, banda mijinta ba wani namiji, mijinta ne halalinta, komin kudin wani, komin kan wani, komin dadin shi, iya maganan shi da komin wanda Allah ya bata nan shine shi ya so ne mata hido. Sa'annan ta yi ma mijinta biyayya. Allah ce ranar tashin alkiyama zai nuna mata kofan aljanna guda takwas ta shiga cikin wanda take so. Shi sa mata mai hakuri gidan aure. Hakurin gidan aure yana sa ba ‘ya'yanmu kuma albarka, kuma yana bari darajanki ya girmama. In mijinki bai san girmanki ba, in ke kika san girman Allah kika yi kika yi ma mijinki biyayya, Allah ya baki girma a cikin aljanna. Allah ya baki girma. A lokacin koran shi na so, koran shi bai so, dole ne zai yi ma Allah domin biyayyan Allah ne. Cikin aljanna ba wani abin bacin rai, mun kai wurin. Shi yasa duk da matan da Allah zai yi hadarin su ya ba mazaje a cikin aljannan nan, ke macen duniya ke ne boss. Shi sa mun hankuri. Mazaje kuma su ji tsoron Allah, su rika mu da amana. Maza ku ji tsoron Allah, ku rika mu da amana. Wai mace kaman tangara ne, idan muka aka sake mu mun fashe. Annabi ya yi nasiha da mazaje ya ce ku rike mata da alhairi, ku riki mata da alhairi, kada mu walakanta mata. Mace ta san daurunta, namiji ya san daurun shi.
In mace ta san, namiji ya san mas'uliyan gidan shi duka nashi ne, shi ya kamata ya aza, ya je ya nemo abincin da za a ci. In ta yi in tana neman sutura ya bata, in bata da lafiya ya kai ta hospital, duk abin da yake nata na jikinta duka ya sai mata, ya yi mata, nashi ne, responsibility shi ne ya yi. Ya kuma yi haƙuri kuma kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya yi haƙuri da matan shi, domin shi ne abin kuduwanmu, abin kwaikwayonmu. Haka kuma mu kuma mata mu kwaikwayi matan Annabi sallallahu alaihi wasallama, yadda suka zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin limana, cikin darajawa, cikin kwanciyar hankali, domin su ne Roma da mu da yake su ya kamata mu duba su, mu san yadda ya kamata mu zauna gidan aurenmu, ba wanda Turawa suka yi ba, ba wanda Turawa suka yi ba, wanda annabinmu ya yi. Domin idan za ki bi maganan Turawa, kowa "I know my right, I know my right", in namiji ya yi wan, ke ma ki yi wan, ba ladabi ba komai ciki, ba ki samun aljanna ya ruwa, da ki samun aljanna. I know my right ki bai baki aljanna. Kakkar da kanki ki ba mijinki. Mijinki shi ma ya tausaya miki, ya taimaka miki. Kamar da na yi magana baya, namiji ya taimaki matan shi aikin gidan shi ba yana da kyau, amma ba dole ba ne, ba dole ba ne. Mace dole ne ki yi hidiman gidan mijinki. Nana Fatima